Ina magana ne bisa kan wannan shahararren ɗan sanda wanda kuke kira da Abba Kyari. Fi sabilillahi, muna bin abubuwan da suke faruwa a Najeriya sau da ƙafa. A karatu da na yi na wannan bawan Allah Abba Kyari.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa musulmi mutanen Najeriya, dan Allah dan Annabi, wannan sako idan ya iso gare ka, dan darajar ma'aiki Muhammadu Rasulullah, a yi ƙoƙari a tsaya a saurara duk abin da aka bayyana. Sannan sai a yi amfani kuma da hankalin basira, irin baiwa da hikima da Allah ya ba bawansa. ‘Yan uwa mutanen Najeriya, ni da nake magana dai ni mutumin Nijar ne, sunana Musa Iliya. Ina daga cikin manya-manyan 'yan siyasa na ƙasar Nijar. Wannan goyon bayana ne nike gani a tunanina ga mutanen Najeriya bisa kan wannan message, wannan sako da zan isar muku. 'Yan uwa mutanen Najeriya, musamman mutanen Arewa, musamman 'yan uwana Hausawa. Ya kamata mu gane abubuwan da suke faruwa. Ni abin da yasa na ka goyon baya, saboda a matsayinmu na 'yan Nijar, a kullum mu tunaninmu da Nijar da Nijeriya duk ɗaya ne, ba ma tunani ba ne, haka ne. Duk wanda ya bi asali zai gani Najeriya da Nijar ɗaya ne, Tura suka raba mu. Don haka a kullum mu mu ga ci gaban Najeriya, ba ma fata mu ga koma bayan Najeriya ko ɗaya. A duk abin da ya shahi Najeriya, in ci gaba ne ya shahe mu, in kuma baya ne ya shahe mu. Don haka Najeriya a kullum ko addu'o'i da muke yi a cikin sallolinmu mukan saka Najeriya saboda ta shahe mu. Don haka 'yan uwa Najeriya, akwai wasu abubuwa na Najeriya da ko wasu abubuwa da suke wakana wanda an ƙi a ajiye hankali, 'yan uwa ba su gane ba. Kaɗan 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 ana sako mana cuta wadda tana cinye mu, tana cinye mu, ba mu ganewa. Daga ƙarshe sai ta mana wanwats, wataƙila wuri ya ƙure, a lokacin ne za mu kai ga tunani. Haba 'yan uwa, shine akwai manya-manyan jagorori na Najeriya, musamman 'yan arewa, wanda jigo ne ga arewar, suna kawo ci gaba sosai, kuma masoya ne ma na ƙasar Najeriya ga baki ɗaya, ba ma yankunan na arewa ba. Amma a cikin tsarin tahiyar su, kaɗan kaɗan akan kawo musu cikas, ana ɗan ɗebe su, ana ɗebe su, ana janye su kaɗan kaɗan. Mutane sun ƙi fahimta, sun ƙi ba da haɗin kai bisa kan goyon baya ga 'yan uwan nan, sai lokacin da wuri ya ƙure 'yan uwa su dinga dama dama dama. Ina magana ne bisa kan wannan shahararren ɗan sanda wanda kuke kira da Abba Kyari. Fi sabilillahi, muna bin abubuwan da suke faruwa a Najeriya sau da ƙafa. A karatu da na yi na wannan bawan Allah Abba Kyari, a cikin abubuwan da ya yi, kai ko da wannan laihi da ake tuhumar shi da shi, ko da laihi ne na da gaske, kai abubuwan da ya yi na alkhairi ya yi wannan laihi nashi yawa. Don haka ya kamata mu kasance daidai gwalgwado muna hisab ga ɗan adam, mu auna mu gani alherin da mutum yake mana da mugun abin da ya aikata idan akasi ya samu. Barantana babu tabbas a cikin laihin da ake cewa ana zarginsa. To ‘yan uwa, mu a tunaninmu kawai wannan makirci ne irin na kafirai da sauransu wanda ake tsarawa idan an so ganin ƙarshen bawa, wanda ake ganin yana taimakawa ga 'yan uwan shi, musamman Hausawa, ko in ce yankin arewa, ko kuma in ce masoyin ƙasar shi Najeriya, tunda shi duka ne, ba ɓangaranci ba ne. Gaba ɗaya abubuwan da suke akwai abubuwa na kishi tare da shi a cikin yanayin aikinsa. To idan ana so a taka birki bisa kan aikunan nan da yake, watakila yana kakkama mutane manya wanda su wa'ancan makirai ba su so a dinga kama su, za a nemi hanyar da za a yi a kawo ƙarshen shi. Mu a tunaninmu wannan abin ne aka yi amfani da shi don a kawo ƙarshen Abba Kyari. Kuma koda da gaske ne ya aikata laihin, yan uwa na ce sai mu yi lissahi da abubuwan da mutum ya yi na alkhairi da ɗan kuskuren da ya yi, wanne ne yawa. Barantana mu duka da muke rayuwa yanzu ba annabawa ba ne mu. Mutane ne masu kuskure, masu rauni, wanda kowanne daga cikinmu in aka bibiya za a iya samun wani kuskure, sai dai idan abin da yake na alherin ya yi kuskuren yawa, sai a ɗan rihe ido a mushi rangwame bisa kan kuskuren shi.
Don haka 'yan uwa mutanen Najeriya, abin da nake buƙata da ku, a taimaka ma wannan bawan Allah a cikin addu'o'i ga baki ɗaya wanda za a yi. Kowa daga cikin wanda ya samu saƙon nan, a cikin sallar da zai sai mushi addu'a, Allah ya taya shi, Allah ya kare shi da shirin makirai. Idan ma da gaske ya yi laihi, Allah ya mushi gafara, ya taimaka mushi, ya kuɓutar da shi daga hannun wannan mutane. Allah sa zancen nasu ya tattake, ya lalace, ya watse, a manta da wannan magana, ya ci gaba da harkokinsa da aikin shi kamar yadda yake yi yau da kullum. Ina fata bawan Allah ko baiwa Allah wanda wannan sako so wurinki, dan Allah, dan Annabi, dan soyayyar ma'aiki Muhammadu Rasulullah, ku yaɗa ga 'yan uwa mutanen Najeriya, ku yaɗa a cikin group group, ku yaɗa ga 'yan uwa, 'yan uwa su ji, musamman tunda ni dai ba ɗan Najeriya ba ne, goyon baya ne na ka, watakila zai ƙara musu ƙarfin gwiwa da lalle su kama abin da hannu biyu su taya shi da addu'a. Hazawa salam, na bar ku lafiya.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.